والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
وفي الصحيح.
Muna cikin bayani akan yawan abinci da sababin albarkan manzon Allah, da sababin yawaita abinci da sababin addu'ar manzon Allah. To muna cikin wannan babin muka gama, muka shiga babi da yake bayani akan zancen bishiya ga annabi, yadda bishiya ta dinga biyayya ga manzon Allah. Ba bishiya ɗaya ba, ba bishiya biyu ba, ba bishiya uku ba, bishiyoyi ne daban-daban suka riƙa zuwa suna gaida manzon Allah. Kai akwai bishiyar da daga gurin da ta zo ba magana ta ba, hanya ta keto ta zo ta yi ɗawafi da manzon Allah, da ta kewaye annabi, ta kewaye manzon Allah. Sahabbai suka ce Rasulullahi, ka ga bishiya ta nema na katantanwa a kanmu. Manzon sallama ya ce neman izinin Allah ta yi ta zo ta gaida ni. Allah ya mata izini shine ta zo ta gaishe ni. So da kai ma ka nemi yardar Allah ya baka dama ka je ka gaida manzon Allah.
Amin. Allah ba Amin da arziki.
Allah kai mana haka. Alƙali ya ce yana daga cikin abin da ya zo a cikin hadisai ingatattu hadisin Sayyidina Jabiru, hadisi ne mai tsawo.
ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته.
Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi dan yayi kewaye, dan yayi gewaya, ma'ana za a shiga makewayi.
نعم. فلم ير شيئا يستتر به.
Annabi bai ga wani abu da zai suturce shi ba, kamar abin da za a sa katanga dan kan wani hange ka kana qara'ul hajj.
نعم. فإذا بشجرتين بشادئ الوادي.
Sai ga waɗansu bishiyoyi a tsallaken kogi.
نعم. فانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إحداهما.
Sai annabi sallama ya je kusa da ɗaya daga cikin bishiyoyin guda biyu.
فأخذ بغصن من أغصانها.
Sai ya jawo reshe daga cikin reshen wannan bishiyar.
فقال
Sai annabi ya ce da bishiyar,
انقادي علي بإذن الله.
Gaba ɗayan ki ki sunkuyo saboda Allah.
نعم.
Da izinin Allah ki sunkuyo gare ni.
فانقادت معه كالبعير المخشوش.
Allazi yusani'u faqiduhu, wannan bishiyar da annabi ya jawo reshen sai bishiyar ta lankwashe kamar roba. Kai ka ce raƙumi ne da ubangijinsa ko me shi yake ja masa akala. Kaga da ya jawo akalar binsa zai yadda yake so.
Na'am.
Haka bishiyar nan ta yi wa manzon Allah.
نعم. وذكر أنه فعل بالأخرى مثل ذلك.
Annabi sallama sai ya kama ɗayar ita ma ya riƙo reshe sai ce ki tankwaso gare ni da izinin Allah. Ita ma sai ta biyo manzon Allah kamar roba sai ta lankwashe.
حتى إذا كان بالمنصب بينهما قال.
Sai da suka zamanto sun haɗe da junansu bishiyoyin, da wannan reshen gaba ɗaya bishiyar ta karkato, wannan ma gaba ɗayanta ta karkato, suka yi rumfa a gurin. Sai annabi ya ce
التئما علي بإذن الله.
Ku matse ku tsaya a haka, ku matse ku tsaya a haka, in ji annabi. Bi iznillahi, da izinin Allah.
فالتأمتا.
Kenan sai suka kame suka ratse suka yi manzo Allah rumfa. Manzo Allah ya samu yayi tsugunansa a gurin.
نعم. وفي رواية أخرى.
Kaga wannan ba magana ake mata ba, ita ce ta ji maganar annabin kuma ta ba annabin.
نعم.
Kawai matso ki durƙuso da izinin Allah, sai ta durƙusa, bishiyar gaba ɗayanta ta lankwashe. Nan ma da ya jawo reshen sai ya biyo shi sai ya lankwashe, sai ya to ku tsaya a haka da izinin Allah.
وفي رواية أخرى.
Ya zuwa wata ruwayar.
فقال يا جابر.
Sai annabi ke cewa Jabiru,
قل لهذه الشجرة يقول لك رسول الله صلى الله عليه وسلم الحقي بصاحبتك حتى أجلس خلفكما.
A wata ruwayar manzo sallama da ya jawo bishiya ɗaya da hannunsa ta biyo shi, sai ce da Jabiru, Jabiru kai kuma ce ne da waccan bishiyar ta yi irin wannan yadda ne wa wannan, to gaya mata ita ma ta yi haka.
نعم.
Ya Jabiru ya je ya gaya mata ce annabi ya ce ki durƙusa irin yadda waccan ta yi, nan da nan sai ta kifa ita ma. Manzo Allah ya ce to ku jira a haka ku tsaya sai na gama buƙata ta.
نعم. فزحفت حتى لحقت بصاحبتها.
Ai tana Jabir yana faɗa mata ta fincika sai ta durƙusa ta lankwasa ta je ta haɗe da ƴar uwarta suke wa manzo Allah rumfa.
فجلس خلفهما.
Manzo Allah ya zauna a bayan wayannan bishiyar suka suturce shi yayi qara'ul haja. Dama zama ne ya zo a fili fetal ba komai, yana so zai yi qara'ul hajati.
To ba abin da zai suturce shi sai waɗancan bishiyoyin a nesa, sai ya kirawo sai ce to ku zo ku lulluɓe ni har in yi in gama ita.
نعم. فخرجت أحضر وجلست أحدث نفسي.
Jabir ya ce wallahi sai na baro gurin ina zance a cikin raina.
نعم. فالتفت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مقبلا.
Na baro manzala sallama na taso na taho ni kuma.
نعم.
Me ya faru? Wa iza rasulullahi muqbila.
Na'am.
Yace na taho ina ta zance a zuciyata.
Na'am.
Wannan daraja taka ta kai ya rasulullah. Wannan mukami ina ta jin izzar matsayin abu a zuciyarsa. Yace ina waiwayawa kuma sai ga manzo Allah har ya taso.
وشجرتان قد افترقتا.
Wannan bishiyoyin kuma gaba ɗaya sun buɗe kawai, kowace ta koma inda take kamar ba a yi ba fa.
فقامت كل واحدة منهما على ساق.
Kowace ta tsaya a kan maƙyangyamarta, ta tsaya a inda take.
فوقف رسول الله صلى الله عليه وسلم وقفة.
Sai manzo sallama ya tsaya tsayi.
فقال برأسه هكذا يمينا وشمالا.
Kawai sai annabi ya musu ba magana yi ba a lokacin da suka koma, kowace ta tsaya inda take, sai manzo Allah kawai mata haka da ka, wannan ma ya mata haka da ka, kawai sai suka koma. Ba magana aka yi ba, da kai nuna musu to na gama, na gode, ku koma. Shikenan ko sai suka koma. Ya yi mata haka ta gabas ta yi gabas, ta yamma ya ce ta koma nan, shikenan duk sai suka koma inda suke.
نعم.
Jabir ce wannan ni na waiwayo na ga annabi ya yi haka, wancan ni yasa ya ce na kirawo ɗaya ta zo, na tafi na ba annabi baya, kan ya gama qara'ul haja ina waiwayowa sai na gama aikin Allah kuma ya nemi musu umarni da ka ke koma, ke ma koma.
وروى أسامة بن زيد رضي الله عنه.
Sayyidina Usamatu Allah ya ƙara yadda gare shi ya rawaici misalin wannan hadisin na Sayyidina Jabiru.
قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه.
Yace Usama ya ce ni ma an yi irin haka da ni. Ai ba so ɗaya annabi ya kira bishiyar ba. Jabiru da kace manzo Allah ya ma umarni ka kirawo, ni ma mun fita yaƙi da annabi.
Na'am.
Annabi ya mun wannan mu'jiza.
هل يعني مكانا لحاجة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Mun fita yaƙi tare da manzo Allah sallama, sai annabi yake neman gurin da zai yi qara'ul hajati.
نعم. فقلت إن الوادي ما فيه موضع بالناس.
Sai na ce Ayo wadiyan da ka faɗa dai shine innal wadiya.
Na'am.
Shi wannan kwarin guri ne da babu mutane a cikin sa ya Rasulullahi. Wani kwari ne aka zo kuma manzo Allah yana so zai qara'ul hajati, sai Usama ta ce to ya Rasulullahi ai nan sai a je ai qara'ul haja a ciki.
فقال هل ترى من نخل أو حجارة؟
Sai annabi ya ce Akwai dabino ko dutse a cikin wannan gulbin ko wannan ramin?
قلت أرى نخلات متقاربات.
Sai na ce Akwai waɗansu dabinai a kurkusa a gurin, na ga waɗansu bishiyar dabinai a kurkusa da a gurin.
قال انطلق وقل لهن إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمركن أن تأتينا لمخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi ya ce Annabi ya ce Jabiru je Usamatu je ka ka gaya wa bishiyoyin dabinan annabi yana kiransu, yana da buƙata gare su.
نعم. وقل للحجارة مثل ذلك.
Duwatsun da suke gefen gurin ka gaya musu annabi yana da buƙata da su.
نعم. فقلت ذلك لهن.
Ni ko Usama ta ce sai na tafi na je na gaya musu Rasulullahi ya da'uku.
نعم.
Ku zo annabi na kira, yana buƙata gare kai dutse da kai wannan dutsen, ku zo annabi na kiran ku.
نعم. فوالذي بعثه بالحق
Na rantse da ubangijin da ya aiko shi da gaske.
لقد رأيت النخلات يتقاربن حتى اجتمعنا.
Ni da idona na ga dabinan suna matsowa da junansu sai da suka haɗe da juna.
نعم. والحجارة يتعاقدن.
Duwatsun suna bin junansu, wannan dutsen yana gaba wannan yana biyo bayansa.
نعم. حتى صرنا ركاما خلفهن.
Har sai da suka yi tudu, wannan dutsen ya zo ya hau, wannan ya zo ya hau, wannan ya zo ya hau, suka yi tudu a gurin.
نعم.
Bishiyoyin nan suka mammatso suka yi tudu a gaban ma'aikin Allah.
Na'am.
Suka rufe gurin.
فلما قضى حاجته قال لي
Da manzo Allah sallama ya gama biyan buƙatar tasa.
قال لي قل لهن يفترقن.
Sai ya ce da ni Usamatu Gaya musu kowa ya koma inda yake.
فوالذي نفسي بيده لرأيتهن والحجارة يفترقن.
Na rantse da wanda Allah Ubangijin da ya aiko manzon Allah, da ido na naga duwatsun suna sauka da kansu, suna rabuwa da jikin junansu, kowanne yana komawa inda yake.
حتى عدن إلى مواضعهن.
Sai da bishiyoyin da duwatsun ko ina kowa ya koma gurin da ya fito, da izini da umarni na Sayyidina Rasulullahi. Yanzu dan Allah kana jin wannan yaya ba za ka ji kana son annabi ba? Abu ne Allah yake masa da ba duk halitta ba.
Na'am.
Ba a halitta Allah ba yayi wani irin wannan. Ba ni Rasulullahi ba, gaya musu ni nake kira su zo, gaya musu bukatata, na gama buƙatar, gaya musu kowa ya koma inda yake. Mun gode.
Alhamdulillah.
Allah mun gode da ka sa mana muke jin wannan abin, zuciyarmu take ƙara nutsuwa da manzon Allah. Annabi ne ba kowane irin annabi ba, daraja ce ba kowace irin daraja ba, mu'ujiza ce ba kowace mu'ujiza ba.
وقال يعلى بن سيابة رضي الله عنه.
Ya'la bin Sayabata, Allah ya ƙare da gare shi, yana cewa:
كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير.
Ina tafa tare da manzon Allah a wajen a wata tafiya.
وذكر نحوا من هذين الحديثين.
Sai ya ambaci irin wayannan hadisai guda biyu.
وذكر فأمر
Sai ya ambata wadiyataini fandan mata, annabi ya umarci dabinai guda biyu, sune wadiyatai.
Na'am.
Sai suka haɗe da junansu.
وفي رواية أشاءتين.
A wata ruwaya Su ne dai dabinan guda biyu, annabi ya kira su, sai kuma suka sake suka haɗe da junansu.
نعم. وعن غيلان بن سلمة الثقفي.
An karɓo daga Gailanu ɗan Salamata Saƙafi misalin irin wannan dangane da bishiyoyi guda biyu.
وعن ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم
Haka ma an karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, annabi ya kirawo bishiyoyi guda biyu a yaƙin nan na Hunainu.
وعن يعلى بن مرة رضي الله عنه.
An karɓo daga Ya'la ɗan Murrata, shi ma Allah ya ƙare da gare shi.
وهو ابن سيابة أيضا.
Aidan shi ne dai Ibnu Sayabatan da aka ambata a baya.
وذكر أيضا أشياء رآها من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ga waɗansu abubuwa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فذكر أن طلحة
Ya faɗa shi Abu Sayabata ya ce ya faɗa ya Abu Talhata.
نعم، أو سمرة.
Ko anna Dalhatan, cewa wata bishiyar ƙaya ita ce Dalhatu.
Na'am.
Au samuratan, ko bishiyar magarya.
جاءت فأطافت به.
Sallallahu alaihi wasallama, bishiyar ce ta zo, wata bishiyar magarya ko wata bishiyar ƙaya. Annabi na cikin sahabbai, sai kawai ga ta keto hanya ita kadai. Ta zo gurin manzon Allah, fa a dafat, sai take kewaye manzon Allah. Ta yi kewaye, ta yi gaisuwa, wato ban girma ta zo ta yi manzon Allah. Da kanta ta baro inda take a gaban sahabbai.
ثم رجعت إلى منبتها.
Ta gama jinjinarta da kewayenta gurin annabi, ta karkaɗa reshen, ta yi girgiza, sai kuma ta koma inda take.
صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sahabban manzo sallama sai suka ce, ya Rasulullahi, mun ga wani abu shi ita kadai ta zo, ba ta kowa magana ba, ta yi kewaye ta koma. Sai annabi ya ce:
إنها استأذنت أن تسلم علي.
Izinin Allah ta nema ya ba ta dama ta zo ta gaishe ni. Roƙi Allah ya baka iko ka je ka gaida manzon Allah. Ga bishiya ta nemi izini, in ji annabi. Ashe ana zuwa a ziyarci manzon Allah. Ashe ya halatta a naɗa kaya, a naɗa guziri, a tara dukiya, a je a gaida Rasulullahi, ba don komai ba, don a je a gaida annabi a dawo.
Mana arziki zuwa.
Ashe ana yi. To ga katako wanda baya magana, bishiya ce, katako ce, ta nemi izinin Allah ya bata, ta zo ta gaida Rasulullahi. Ga wani yana cewa ba sai ka ziyarci annabi ba, ziyarar sai a rayuwarsa ake yin ta, bayan yawan fati ba sai ka je ba. Shi ko cewa man zarani wajabat lahu shafa'ati, man zara kabari. A wata ruwaya Tabarani ya ce man zara kabari, wanda ya zo ya ziyarci kabari na, ko man zarani fi kabari, wanda ya ziyarci a cikin kabari na, annabi ya ce halat lahu shafa'ati, na halatta masa ceto na.
Allah mun gode.
To ga bishiya dai ta zo ta ziyarta, ta yi gaisuwa.
Kai ma je ka ka tsaya, assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaika ya habiballah, assalamu alaika ya khiratallah, assalamu alaika ya man istafallah. Kai kirari, kai kuka, kai bambadanci. Yau ga ka a babban fada, ka gaida shi, ka faɗi saƙo duk ƴan uwa, wane ya ce in gaishe ka, wane a to na cikin rijiyar Badar annabi ya ce suna ji, bare Rasulullahi. Ga ka a gindin gurin, wane ya ce in gaida kai, wance ta ce in gaida kai, wa dukkan waɗi gaisuwar mu. Ya kai ɗan uwa da kaje, to ga gaisuwar mu nan zuwa ga manzon Allah, ɗaukar ta kai wa manzon Allah, ka ce muna gaida annabi. Yadda bishiya ta nemi izinin Allah ta zo ta gaida shi, Allah kai mana arzikin zuwa gaida manzon Allah.
آمين. وفي حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه.
Daga cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud shi ma, Allah ya kare da gare shi.
آذنت النبي صلى الله عليه وسلم بالجن ليلة استمعوا له شجرة.
Wata bishiya a sanda manzo sallama ya gana da aljanu, ba wayancan jinnun nasibi na ɗin ba, wasu aljanu ne su ma da suka musulunta a wajen manzon Allah, da suka zo suka yi arba da annabi, sai suke tambayar manzon Allah, to me zai maka shaida in dai kai annabin Allah ne mai yadda? To sai manzon sallama sai ce ai ga wata bishiya ne. Sai bishiyar ta buɗe baki ta ce anta rasulullahi. Shine sai suka yi imani su ma da manzon Allah. To Allah dan Mas'udin, tunda da shi da ake wannan karauniyar, in manzo Allah zai fita tsakar dare sai ya kira Abdullahi dan Mas'udin, sai ya ce zo ka raka ni. Sai ka fita, yana bin bayan manzon Allah, ayi gaba ai baya, ai gaba ai baya, haka yake wa annabi. Sai manzo Allah ya zana masa kuri ya ce to tsaya ina zuwa. To ya san da aljanu za a gana. To a wannan gurin haka aka yi wannan haɗuwa.
Na'am.
Shine manzo sallama yake cewa me ya rasu, ka nuna mana wata aya da za ta nuna mana kai annabi ne. Sai ce to ga wannan bishiyar, ku tambaye ta. Kawai sai ce anta rasulullah.
Na'am. وعن مجاهد.
Haka nan an karɓo daga sayyidina Mujahidu.
عن ابن مسعود رضي الله عنه.
Daga Abdullahi dan Mas'udin dai, Allah ya kare da gare shi.
في هذا الحديث.
A wannan hadisin da muka ambata, wanda Imamu Muslim ya rawaito shi.
أن الجن قالوا.
Wayannan aljanin su ne suke faɗa wa annabi. Kaga sun ga manzon Allah, sun karɓa a wajen manzon Allah, sun zama sahabban manzon Allah, almajiran annabi ne su ma.
نعم. من يشهد لك؟
Waye zai maka shaida kai annabin Allah ne?
قال هذه الشجرة.
Sai annabi ya ce ga bishiyar nan, ku tambaye ta mana ku ji.
تعالي يا شجرة.
Annabi ya ce ke bishiya zo.
فجاءت
Tajurru uruqaha, sai ga wannan bishiya, aljanu na tsaye suna kallo, sai ga bishiya kuma ta keto ta taho gurin manzon Allah.
لها قعائع.
Sai ga wannan bishiya ta taho da jijiyoyinta, lahaqa aqi'u, tana ƙiƙiƙiƙiƙiƙiƙiƙi, haka bishiyar ta taho ta ne wa manzon Allah. Ja'al dawatihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
كأنما سطرت سطرت لما هغدت فروعها من بديع الخط باللقم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Abdullahi dan Mas'ud ya ce har ƙararta ma sai da ya faɗa, ta taho tana kikikikikiki, reshe da jijiya da komai ya taho, annabi ya kira ta. Za ka tafi gurin manzon Allah, ƙyale kowa, sa masa zero, ka tafi gurin manzon Allah.
نعم. وذكر مثل الحديث الأول أو نحوه.
Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi irin wannan hadisin, bishiyar ta ce ashhadu annaka rasulullahi.
نعم. قال القاضي أبو الفضل.
Al-imam alƙali mai wannan littafin Abul Fadli, Allah ya kare da gare shi, ya ce Wannan fa Abdullahi dan Umar ne wanda yake faɗin wannan maganar, ya rawaito wannan hadisin na zuwan bishiya gurin annabi.
فهذا ابن عمر.
Wa Buraidatu, da sayyidina Buraidatu.
وجابر.
Da sayyidina Jabir al-Ansari, da sayyidina Abdullahi dan Mas'ud, da Ya'la bin Murrata, da sayyidina Usamatu dan Zaid, da Anas dan Malik.
وابن مسعود. ويعلى وعلي بن أبي طالب.
Babban magana, har da Aliyu dan Abi Talib.
وابن عباس.
Da Abdullahi dan Abbas, malamin al'umman manzon Allah. Duk waɗannan da Duk sai da suka faɗa bishiyar ta zo ba ɗaya ba ba biyu ba gaban manzon Allah.
وغيرهم رضي الله عنهم.
Su sun gani da su akai, har suka ce bishiyar da ta taho in ta zo furu'uha min badi'il khat bil liqami, zanen da ta zo ta yi a gurin, yadda ta keto gurin ta taho, kai ka ce wani gwanin mai iya rubutu da zane ne ya zo ya yi zane a gindin a bakin ƙasa. Irin yadda ta taho gurin manzo Allah da ta koma sai gurin ya zama abin sha'awa, kamar mai zanen zayyana a jikin allo. Haka bishiyar ta dan kaga sani'ul hakimu, Allah ne yake sa ce wannan abu.
جل جلاله.
Gwani mai hikima ke sa kawai ta dinga yin zane da zai zama zanen kuma abin sha'awa na wannan bishiyoyin, wato jijiyoyin nata. Abin fa sai wanda ya gani. Yasa su kawai yadda suka narke a manzan Allah, wannan abin da annabi ya musu shi kenan, zuciya ta gama ya naka, ba za ta juya baya ba, ba ta juya baya ba.
قد اتفقوا على هذه القصة نفسها أو معناها.
Kaji ba? Yace duk waɗannan sahabban da na faɗa maka guda tara da wasunsu sun yi ittifaƙin wannan kissa ta faru ga manzon Allah.
Na'am.
In ta ƙaryata ta, kai dan wuta ne.
Na'am, gaskiya ne.
To kana ƙaryata ka fita daga musulunci, ka ƙaryata hadisi mutawatiri.
نعم. ورواها عنهم من التابعين أضعافهم.
Waɗanda ba sahabbai ba, mabiyansu su ne tabi'ai, to su ma sun rawaice ta ninkin ba ninkin.
نعم. فصارت في انتشارها من القوة حيث هي.
Shi yasa ƙarfin waɗannan hadisan ka gansu a yanzu na sa su a cikin littafin Ashafa, ba ruɓaɓɓun hadisai na zuba ba, sai da na tace na tace sannan ni ma na zuba a cikin littafi na. Ba ruɓaɓɓun hadisai ba ne a cikin Ashafa.
نعم. وذكر ابن فورك أنه صلى الله عليه وسلم
Muhammad ibn Forakin, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ambaci irin wannan kissar.
سار في غزوة الطائف ليلا وهو وسن فاعترضته سدرة.
Yace shi Muhammad bin Forakin ya kawo wata kissa ta wani abun mamaki wanda Allah ya wa Sayyidina Rasulullahi, wanda duk masoyin annabi yana ji zai kwana da ita a cikin zuciyarsa, kuma zai mutu ya je gaban Allah yana ganin girman Allah da alfarmar annabi a gun Allah da ita. Me ya faru? Yace mun dawo daga yaƙin Ɗa'if da manzon Allah da daddare, dare yayi dare ana tafiya, annabi yana kan alfadara.
ليلا وهو وسن.
Sai gyangyaɗi ya kama manzon Allah.
نعم.
Yana gyangyaɗi nan gefe, ana gyangyaɗi, manzon Allah yana tafiya da daddare.
نعم. فاعترضه سدرة.
Fa ataradathu sidratun, sai wata bishiyar magariya ba zato ba tsammani a gaban manzon Allah.
نعم. فانفرجت له نصفين حتى جاز بينهما.
Allahu akbar. Manzo Allah sallama yana zuwa gurinta kamar irin an taho kana tafe za ka yi karo da abu a gaban ka baka sani ba. To ga Rasulullahi ya taho gabanta ana gyangyaɗi da daddare. Tana zuwa da ta ji numfashin manzon Allah sai ta tsage gida biyu daidai wa daida. Nan yayi nan, nan yayi nan, annabi ya samu hanyar wucewa.
نعم.
Wa baqiyat.
وبقيت على ساقين إلى وقتنا.
Alƙali ya ce ni ma na ga bishiyar har yanzu a zamaninmu, bishiyar tana nan, nan yana nan tana ci gaba da 'ya'ya, nan tana nan tana ci gaba da 'ya'ya, sannan tsakiya annabi ya wuce. Dan Allah, wannan al'amari da Allah ya wa sayyidina Rasulullahi, Allah mun gode dai kawai, Allah mun gode kawai. Kawai ka sawwara abin a zuciyarka. Ba magana aka yi mata ba, numfashin ma'aikin Allah ta ji ya doso gurin, ta ga wane mutum ma a azamaka ya Rasulallah, mamakin girman nan naka, mamakin girman da Allah ya maka ya Rasulallah.
نعم. وهي هناك معروفة معظمة.
Har yanzu bishiyar tana da girma da daraja, in ji alƙali, a gurin masoya manzon Allah. Amma daga baya shekara 500 alƙali yake maganan nan, cikin shekara ta 600 yake bishiyar tana nan. Daga baya sai aka cire bishiyar aka haƙe ta. Sai aka cire bishiyar. Wataƙila da tunin ma mun zo mun je mun ganta. Wannan abun mamaki da Allah ya wa annabi ya gwada mana martabar da Allah ya ba annabi. Ba a karo da manzon Allah, kuma ba a shiga gaban annabi. So da Allah ne ke kishin abinsa. Bacci yake bai sani, yana bacci kawai ta tsage. Muhammad bin Furak ya ce kai, wannan lamari, wannan lamari, ma a azamaka ya Rasulullah. Allah mun gode.
ومن ذلك
Allah ƙara sa mana ganin girman Allah. Mun gode, mun gode Allah. Alhamdulillah.
ومن ذلك حديث أنس رضي الله عنه.
Yana daga irin wannan mu'jiza da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin nan na Anas dan Maliku, Allah ya kare da gare shi.
أن جبريل عليه السلام.
Kaga dai wata bishiyar annabi ya kirawo, wata annabi ya sa a kirawo ta, wata annabi ya mata ishara a kirawo ta, wata kuma ita ta kawo kanta gurin annabi. To ita wannan ita ce ta ratse manzon Allah da kanta kuro, saboda ta san waye Rasulullah. Eh, duniya da lahira ba za a san shi ba. In kai baka san shi ba, to jamadatu hazal kauni tadri Muhammada. In kai baka jin nauyin girman, to ga katako yana ganin girman annabi. Bishiya ai da ita ake katako, to katako ya san girman annabi. Yanzu zuciyarka ta kasa jin nauyin annabi.
أن جبريل عليه السلام.
Hakika mala'ika Jibrilu, amincin Allah ya tabbata gare shi.
قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana.
ورآه حزينا.
Sanda ya ga annabi a cikin damuwa da ɓacin rai, sai ya zo yake gaya manzon Allah, wato a farkon lamari ne. Wasu malamai suka ce halali kan a ce hadisin wannan a farkon babin ma ya kawo, saboda farkon sanda Allah ya fara bawa annabi izinar ya kirawo bishiyan ne. To shine Jibril ya zo yana haƙurƙutar da manzon Allah, ka yi haƙuri ya Rasulullahi, me yake damun ka?
أتحب أن أريك آية؟
Wannan damuwar da kake ciki, ka yi haƙuri, zan nuna maka wata aya yanzu ka riƙe.
قال نعم.
Sai annabi ya ce ba laifi.
فنظر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى شجرة من وراء الوادي.
Sai annabi sallama ya ga wata bishiya a bayan wannan rafin da suke zaune.
فقال.
Sai annabi ya ce, sai Jibril ya ce da manzon Allah,
ادع تلك الشجرة.
Da kanka ya Rasulullahi, ce ne bishiyar can ta zo, wato za a koyar da manzon Allah.
فجاءت تمشي حتى قامت بين يديه.
Sai da bishiyar ta zo ta tsaya a gaban annabi.
قال.
Sai manzo Allah, sai Jibril ya ce da annabi,
مرها فلترجع.
Ce ne ta koma.
فعادت إلى مكانها.
Sai annabi ce koma, sai ta koma inda take. Kaji farkon yadda annabi fara kiran bishiya ta zo masa. Yana cikin damuwa, mutane sun ki imani da shi. Sai Jibril ya ce, ya Rasulullahi, wace irin damuwa kake fama da ita? Mutane na sun ce ba na nuna maka wata aya ba. Wacce ce? Yace ga bishiya nan, kirawo ta, ce ne ta zo, za ta zo. In ka kira su kin ki zuwa, to kira bishiyar ka ce ta zo, za ta zo maka. Shine sai ya kira bishiyar, sai ta zo, sai ce to ta koma. To shi yasa da mutum ya ki ya kawo gada gada, me kake buƙata? Ce a kira mun bishiya. Kamar an gaya annabi za a zo a tutse ka akan haka, to da an tutse ka ce ne ta zo. Shine sai bishiyar ta zo.
نعم. وعن علي نحو هذا.
An karɓo daga Sayyidina Ali misalin irin wannan hadisin.
ولم يذكر فيها جبريل.
Amma bai ambaci mala'ika Jibrilu ba.
قال.
Ya ce,
اللهم أرني آية لا
annabi ne yake cewa ya Ubangiji, ka nuna mun wata aya.
لا أبالي من كذبني بعدها.
Ba'daha. In ka nuna mun ayar ba zan taɓa damuwa ba, duk ma wanda ya karyata ni shikenan sai in ƙyale kawai, ba sai na damu ba. Zan ƙyale in dai ka nuna mun wata aya shikenan ya Ubangiji na.
فدعا شجرة مثله.
Sai Allah ya ce da shi to ka kirawo bishiyar, kamar yadda aka ce da aka sa Jibril ya ce kirawo ta ta koma.
وذكر حزنه صلى الله عليه وسلم لتكذيب قومه.
Wato mislahu misalin wannan.
Na'am.
Wa huznuhu wa zakara mislahu sallallahu alaihi wasallam, wa huznuhu sallallahu alaihi wasallam, wancan damuwar da bacin ran na manzon Allah.
Na'am.
Litakazibi qaumihi, yayi fushi saboda mutanansa sun ki yarda da shi. Ya zo musu da alheri sun zubar.
Na'am.
Ya kawo arziki sun watsar.
وطلبه الآية لهم.
Shi ya ce a bashi ayar da zai nuna musu dan su yadda.
لا له. La
La lahu, ba wai dan shi ba. Shi ai dama ai amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'min.
Na'am.
Shi tuni yayi imani, waɗancan yake so a bashi wani abu da zai gamsar da su, ba wai dan shi kansa ba. Kada shakku ya shiga. To ai shi ma bai mai imanin ba ko? A'a, yayi imanin ne, waɗancan yake so a bashi abin da za su yi imani da shi.
وذكر ابن إسحاق
Sahibul magazi Ibn Ishaq ya ambata
أن النبي صلى الله عليه وسلم أرى ركانة مثل هذه الآية.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Rukanatu Irin wannan aya.
في شجرة دعاها.
A cikin wata bishiya da manzon Allah ya ce ya kirawo ta, sai ta zo.
فأتت.
Sai ko ta zo.
حتى وقفت بين يديه.
Har sai da ta zo ta tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
ثم قال ارجعي.
Sai annabi ya ce to ce ne da ita ta koma.
فرجعت.
Sai ta koma da baya da baya. Haka wannan bishiyar ta yi. Shi Rukanatu ɗan Abu Rukana ne. An san dai kissar Abu Rukanatu. Shi Abu Rukana wani mai ƙashi ɗaya ne. Wato sadauki da ake faɗa irin na da. Sai ya haɗu kuma da sadaukin sadaukai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ɗansa ma da ya haifa shi ma sai ya zama mai ƙashi ɗaya. Shi ma sadauki ba a tunkararsa. To yana daga wani kwazazzabe nasa wanda kaf ɗin mutan Madina ba mai ratsa shi. Saboda in ka shiga sai dai buzunka.
Inna lillahi.
To kuma sai manzo Allah ya shiga kiransa saboda shi annabi ne zuwa da shi Rukana da babansa. Sai annabi ya shiga cikin wadin, kuma annabi bai tafi da ɗan rakiya ba. Shi kaɗai ya tafi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa ya ce, a to yau Allah ya kawo ka, har nan za ka shigo? Ya ce ƙwarai, na zo in kira ka zuwa ga Allah. Ya ce a ai ko yau fitarka daga nan gurin ba za ta yi ba. Saboda me? Ce saboda ƙarfi na mana. In kana so ka faɗa wata magana kan in yadda da kai, to in ga ƙiyata a ƙasa.
An gama.
In ga ƙiyata a ƙasa shine abin da nake so. Za sallama ya ce to shikenan, ya kake so? Ya ce ka nemi taimakon Ubangijinka, ni ko in nemi taimakon Lata da Uzza mana. Eh to kowa ya nema. Ya shirya ya nemi taimakon Lata da Uzza. Manzo Allah sallama ya ce ka shirya? Ya ɗaga shi ya kan sai ga ƙeyar a ƙasa. Sai ce a to Ubangijinka ya baka sa'a, ni kuma Lata da Uzza ba su bani sa'a ba. Kuma dama a farko sai ce na baka akuya 10 in har ka kai ni ƙasa. Sai ce to na ƙara ma wata 10, yanzu ta zama 20. Ya nemi taimakon Lata da Uzza. Annabi sallama ya nemi taimakon Ubangiji. Ya ko ɗaga shi irin yadda yara suke cewa aka nuna sama. Eh, aka wulwula sai ga ƙera a ƙasa.
Na'am, madalla.
Sai ce a'a, na ƙara maka guda 10, 30 kenan. A sake shine sai da aka yi na uku yadda aka yi da babansa. Manzo Allah sallama ya kai shi ƙasa, kuma ba da hannu ɗaya ke taɓa shi kawai.
Na'am, madalla.
Yo Annabi Musa ma yake da ƙarfin mutum 40, shi ko shi kaɗai ƙarfin annabi 40 ne da shi. Annabi Musa yana da ƙarfin mutum 40, shi kuma an ba shi ƙarfin annabi 40. Yadda kan da hannu kurin ya ɗaga aji. Sai manzo sallama ya ce bana kira ka abin da yafi wannan mamaki ba. Yace menene? Sai ce ga bishiya a bayan ka, kirawo ta. Eh, ya ce kirawo ta. Yace wai ki zo in ji Muhammadu. Abba sai ta yi irin wancan, ta yi gaba ta yi baya ta yi gabas da yamma, sai ta cicciko ta taho. Ashhadu an la ilaha wa ashhadu annaka rasulullahi. Ce to wannan abun ni da kai ya faru a rufe, kuma ba zan imani da kai a nan ba, kan labari ya ba da labari na ji tsoro. Na yadda wannan abun ba ɗan adam bai sai haka ba. Na yadda, amma ba a nan ba. Je ka sai na zo. To manzo Allah ya fito daga wadin sai ga Abubakar Siddiq. Ya Rasulullahi, muna ta neman ka, me kaka wannan gurin? Ka san guri ne da ba a shigarsa, ba a keta shi ya Rasulullahi. Bo area sa ce. Manzo Allah ce kwantar da hankali ka Abubakar Siddiq. Ai kaji ma yadda muka yi da shi. Kaji yadda muka yi da shi. Yau sarkin ƙarfafa ya zama sarkin ragwaye. Koma maza sai ga Abu Ruka, sai ga Rukanatun da kansa da iyalinsa, ya ce ku zo mu je mu miƙa wuya wurin Rasulullahi. Saboda shi Balarabe baya son kaskanci. Saboda za a bawa ƴaƴansa abin mamaki, ya ji tsoro. Ya ji tsoro, ya musulunta. Yace a ba mu ba, kawai za mu zo dan kanmu mu musulunta, amma ba za a zo a ce har gida in bawa ƴaƴana abin da za a dinga faɗa musu ba. Babanku duk ƙarfinsa sai da ya zama ba abin da mai ƙarfi ba, ana goranta musu. A'a, da gani sai kai, a bar shi kawai, jika na yadda, amma ba a nan ba, zan zo da kaina. Shine sai zo da kansa kamar yadda aka yi da Abu Sufyana sanda aka yi fatan wakata. Ka gani da aka zara takobi za a yi kansa, ya ce ba za ka musulunta ba, anan ya ni laka an ta'lama anni rasulullah. Zai ce a zai yi ba, ka tsaya a matsayin ka, mu tsaya a matsayin mu. To shikenan, man dakhala Abu Sufyana fa huwa amin.
Je ka wanda ya shiga gida Abu Sufyan ma ya aminta kawai ka a taba shi. Sai da ya koma ya gama duk abin da zai kura talafa hankali ya kwanta, sai ya naɗo shiri da doki da komai, sai ya to gurin annabi. Ta buɗe hanya ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Me yasa tun ɗazu ba kai bai ce kar a ce na ji tsoron mutuwa. Yanzu dan kaina na zo kawai na musulunta. An san ba tsoro ya kawo ni ba, yadda ce kawai na yi, amma ba ɗazu in na musulunta za a ce mutuwa ce ta sa na ji tsoro. Ni ko ba na tsoronta.
نعم.
Allah ba mu albarkar su.
آمين. وعن الحسن أنه صلى الله عليه وسلم
An karɓo daga Sayyidina Al-Hasan, Allah ya ƙara yadda gare shi, wanda Imam Al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisin a cikin Hasa'isul Kubra nasa.
أنه شكا إلى ربه من قومه.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kai kukansa gurin mahaliccinsa dangane da irin cutarwar da mutane suke masa, da irin tsoratar da shi da ake, sai mun ga bayanka, sai mun maka kaza, sai ka ana ta faɗa masa abubuwa marasa daɗi, ransa baya jin daɗi.
وأنهم يخوفونه.
Kaji ba, suna ta tsoratar da manzon Allah. Suna ta faɗa masa maganganu marasa daɗi. Suna ta tsorata shi.
وسأله آية يعلم بها ألا مخافة عليه.
Shine sai yake tambayar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Allah ka bani wata aya da idan na nuna wa mutanen nan za su yarda ni annabinka ne, ko na ɗan samu sassauci daga wannan abin da ake mu.
نعم. فأوحي إليه أن ائت وادي كذا.
Wadda wannan ayar in na nuna musu za ta sabauta mun cewa na sami sassauci kuma na daina jin tsoron abin da za su yi min.
نعم. فأوحي إليه أن ائت وادي كذا فيه شجرة.
Aka ce da shi, sai aka yi masa ya ce to je ka gurin gulbi kaza ko wato fadama kaza ko rafi kaza, je ka wajen ya Rasulullahi. Akwai bishiyoyi da yawa a gurin.
فادع غصنا منها يأتيك.
Ka je ka kirawo reshen bishiya a jiki, zai baro bishiyar ya tsinko ya zo shi kadai. Ba bishiyar ba, reshen zaka ce, duk reshen da ka nuna ka ce zo, reshen zai zo.
نعم. ففعل.
Allahu akbar. Annabi sallama sai ya tafi wannan gwaji da Allah ya masa umarni, sai ya je, sai ko ya je ya kalli bishiya, sai ya kalli reshe a ya ce kai wannan reshen zo mana, sai kawai reshen ya biyo kiran annabi ya zo.
فجاء يخط الأرض خطا.
Sai ya dinga kutso ƙasa yana tahowa gurin manzon Allah.
حتى انتصب بين يديه.
Har sai ya zo ya tsaya gaban annabi.
فحبسه ما شاء الله.
Sai dabinan ya tsaya yanda annabi yake so, har sai annabi ya gama masa magana, ya faɗi abin da yake so, sai ce to koma, sai dabinan kuma ya koma.
ثم قال له ارجع كما جئت.
Annabi ya ce to yadda ka zo ka koma, sai reshen ya koma jikin bishiyarsa.
فرجع.
Reshen ya koma a jikin bishiyarsa, reshe ba bishiya ba. Ha, ka manta shi wato in Allah yana so ya ba annabi mu'jiza, yana ba shi ne mu'jiza shi da shi dan kar annabin ya firgita. Ka san Annabi Musa da Allah tabaraka ta'ala ya bashi sanda, yana bashi ya ce alqiha ya Musa, fa alqaha fa iza hiya hayyatun tas'a. Sai Annabi Musa ya birkice, ya rikice, ya zura, ya ce Allah ya ce kirawo shi, ya ce a inni la yakhafu ladayyal aini, kana gabana ina zaka Musa? Wannan mu'jizar zaka je ka nuna. Ya riƙe sanda ya saki ta zama katan gaishe ka a gaban Allah, tana haɗiye manya-manyan duwatsu. Wannan Musa ya girka a guje. To ina za ka Musa, kuma ga Allah a tare da kai? Sai ce dawo, inni la yakhafu ladayya al-mursal, khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Kama ta za ta koma yadda take, kar ka ji tsoro. Wanda ba kai ba ne in ya gani zai ji tsoro. Allah ya koya wa Annabi Musa yadda zai kafin ya je gaban Fir'auna. Da san da ya riƙe sandar ba a nuna masa yadda zai ba, yana zuwa gurin Fir'auna in ya sake ta yadda Fir'auna ya ji tsoro da jama'arsa, shi ma ne hakan zai ji tsoro. To shine sai Allah ya koya masa ga yadda za ka yi Musa. Shine sai Annabi Musa ya kama ta, khudha wala takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wa dhum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Ce sa hannunka nan, yana sawa ya fito da shi, sai ya dinga wani kwat na Musa ya rasa to ya zai yi, sai ce mai da shi. Kaga an koya masa, sai ya mai da shi, sai ya koma yadda yake. An koya masa, to je ka ka gwada wa Fir'auna.
To shine yana zuwa sai ya tsaya wajen Fir'auna, to ni ma ga mu'jiza na zo da ita daga wajen Ubangiji, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah yake, ga yadda Allah ya take. Sai sa hannunsa bitis ayatin, ayoyi tara Allah ya bai, sai sa hannuwa na yana fito da shi, sai dinga kashe ido, kai kai kana kashe mana ido kai. Hannun Annabi Musa yana haske. Kaga da ba a nuna masa ba sai da ya je ya gani, shi ma abin sai ya me bakuntar da shi, ya bashi mamaki. To sai Allah ya nuna masa ga yadda za ka yi, sai ya yi masa, sai ya mayar, sai ce kuma ga sandata, ya jefa ta, ta tawo maciji. Fir'auna da jama'a suka ga katuwar ganshe ka tayo kansu, sai da ya tuntsira daga inda yake. Sai na ga ce Fir'auna sai ya shekara bai ciwon kai ba, amma ranar da najasa ya yi ni a jikinsa, ya ga musiba, ya ga abin da bai taba gani ba. Kuma gashi Annabi Musa ya zo sai ya sa hannu sai ya kama ta, yana kama ta yadda Allah ya ce sai ta koma sanda. Kaga an koya masa. To Allah yana so ya koyar da manzon Allah yadda zai yi in an tantuɓe shi akan ayar. Je ka guri kaza ya Rasulullahi, ce ne da bishiyar ta zo, da ta zo yadda kake so, kaga to umarce ta koma. Kaga an koya masa. Saboda haka da yayi abin shi ba abin mamaki ne a gunsa ba, kai da aka nemi mu'jizar kai ne mai abin mamaki. Yasa duk wanda annabi yawa sai ya gigice. Yasa sai Allah ya koyar da manzo Allah sallama yadda zai.
فقال يا رب علمت أن لا مخافة علي.
Sai annabi ya ce, Ana gamawa da wannan reshen, annabi ya ce reshen ya koma, reshen ya koma. Sai manzo Allah sai yake cewa da Ubangiji, ya Ubangiji, na tabbatar daga yanzu tsoro ya fita a tare da ni, kar ma su yadda din, duk wanda na nuna wallahi sai ya aminta.
نعم. ونحو منه عن عمر رضي الله عنه.
Irin wannan hadisin ya zo daga Sayyidina Umaru, Allah ya kare da gare shi.
وقال فيه
Sayyidina Umaru yana cewa ko manzo Allah sallama ya ce,
أرني آية لا أبالي من كذبني بعدها.
Ya Ubangiji, ka nuna min wata ayar da duk wanda ya sarefanta ni bayan ka na zo da wannan ayar, to wallahi ba zan damu ba. Ya je ta sarefanta nin ma, in dai wannan ayar yadda ka nuna min ita, to na gamsu da ita.
وذكر نحوه.
Ya ambace irin wannan hadisin wanda kuma Bayhaqi ya faɗa a Dalailun Nubuwa cewa manzo sallama ya nemi Allah ya gwada masa wannan ayar, kuma Allah ya gwada masa wannan ayar ta bayyana ga manzon Allah ta kiran bishiya, ta kiran reshen bishiya.
نعم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
Ga wata nan ta ƙarshe a wannan babu da alƙali zai rufe da ita.
نعم.
Ita kuma daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙare da gare shi, yana cewa
أنه صلى الله عليه وسلم قال لأعرابي.
Wani manza, wato manza sallama ya faɗa ma wani balaraban ƙauye ne, ya ce masa me?
أرأيت إن دعوت هذا العذق من هذه النخلة أتشهد أني رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Wannan balaraban ƙauye ya zo wajen manzo Allah yana neman sai annabi ya nuna masa wata aya da zai yarda shi annabin Allah ne. Ka san mutum ya shigo birni ƙoƙari yake dan yagi wani abu da zai tafi da shi ƙauye.
Na'am.
Ya je ya dan nuna, ko da cocilan ce ta fito fa yanzu sabuwa cajan nan da ake, da ya zo ya gaida ya ce ba ni wannan za ta yi kyau in na je da ita. Da ya je in dare aka yi dare kawai sai ya dinga kunna ta a majalisa. Kurr, kunna. Eh, za daga ai kaga cocilan din da wani ya zo da ita. Haka yake. To shi sai yake yi annabi ya bashi wani abu da in ya koma ƙauye zai gaya musu cewa fa ya haɗu da annabin Allah. Shi ga ne ba jiyau ba, in kuna so ku zo ma in kai ku. To mutumin ƙauye ya gama cinyewa. Ko yayin abu ake to shi so yake zama fes a gari in ya je da shi.
Na'am.
Da ya zo birni ya ga fa fa ya kwasa ya tafi da shi kuma. Ba garin iya ba, kasan garin iya ta zo ba cirawa inda ta dawo cikin gari ita ma. Shekara 10 daga Bacira in zaka shiga Katsina sai ka tattara gajeren wandonka. Shekara 13 daga nan in za ka Katsina wala sai ka tattara gajeren wando. Gani ake wata tafiya ce miliyan kasira. In ka zo masallacin nan na man Dairu wai to ai sannan za ka fara shiga Katsina wa gani ake tafiya ce miliyan kasira. Yanzu ba Allah ya matse gurin kawai ga nan Katsina ce ai nan. To haka ma ga tunan garin iya ita ma ta matse ta zama binni yanzu. Ta zama binni. To
أرأيت إن دعوت هذه العذقة
manzo Allah sallama sai ce da shi To me kake so in nuna maka? Yace ani kawai ka nuna wani abu na daban wanda zai nuna kai annabi ne. Sai manzo Allah ya tsaya ga wata bishiyar dabino a gurin. Sai ce idan na kirawo nono ɗaya na bishiyar nan na dabinan nan ya sauko ya zo nan gurin, za ka yadda? Ai za ba kai kai ba zai yi ba. Ai za ba kai ba fa bishiyar za a kirawo ba, nono ɗaya na zarbar dabino. Ka san ya fi 100 a jikin wannan zarbar ko wanda ake cirewa. To guda ɗaya annabi zai kirawo a jiki ya sauko daga bishiyar ya zo inda muke ni da kai, za ka yadda? Ya da ba kai ce ya ba zai yi ba. Sai ce to in ya zo za ka yadda? Ya ce to ayi mana mu gani.
قال نعم.
Sai ce ƙwarai ya zo mana.
فدعاها فدعاه.
Akbar. Annabi sallama sai ya ce wanne kake so? Ya ce wannan mai ɗan nuna nunar. Sai ce to kai wannan wanda ya nuna ɗin sauko ka zo.
نعم. فجعل
Zarbar dabino fa nonon guda ɗaya. Me ya faru?
فجعل ينقص حتى أتاه.
Sai ya haɗu yana sauka irin yadda mai saukar dabino yake hawan dabino. Ka to kana yin saukar dabino a hannunka a gabanka? Ka ga yadda mai saukar dabino yake saukowa in zai sauko daga dabino, haka wannan izuku ɗin ya dinga saukowa daga jikin dabino. La haula wala quwwata illa billah. Ya fa wuce hankali wannan, ba za ka iya sawwara shi ba. Zarbar dabinon guda ɗaya ce ta rabo daga jikin sauran zarbobin dabinon, ta sauko irin yadda mai saukar dabino yake saukowa. Ya sauko har ƙasa gindin dabina, ya biyo ƙasa ya zo gun Rasulullahi. Allah mun gode wa.
الحمد لله. فقال ارجع.
Da ya zo ya tsaya gaban annabi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Duk dabinan da yake jiki sai da ya magana. Sai manzo Allah ya ce da shi to koma inda ka fito.
نعم.
Yadda ya zo haka ya koma kamar mai hawan dabino. Ya kama nonon dabino fa. Ya kama ya fita.
فعاد إلى مكانه.
Wannan wato Ahmad a Mustadrak, Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna, sai da ya kawo hadisin nan saboda ya buga kai. Bai haƙi a dalailin nubuwa sai da ya kawo hadisin nan saboda ya fita hankali da tunani wannan magana. Kawai imani ake so kai da manzon Allah. In dai an hada abu da annabi kawai zai yi malam. Darimi a sunan nasa sai da ya kawo wannan. Darimi sai da ya kawo wannan hadisin so da ya nuna ma girman ma'aikin Allah. Wato azziruhu, Allah ya ce ku ji nauyin wannan bawa nawa mana, ku dinga ganin girmansa, kuna jin nauyinsa a zuci. Na yi masa abin da ban wani ɗa da uwa ta haifa ba. Laqad a'jaza al-aba ila bi shubhihi, irin ka dai ban ba wata wace ta haifa ba ya Rasulullahi. Man li hawa annaha hamalata mada'u annaha bihi nufasa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Man li hawa annaha hamalata mada'u annaha bihi nufasa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Tirmidhi a manaqib sai da ya kawo wannan hadisin. Nonon ba dabinan aka kira ba, wani abu a jikin dabinan aka kirawo, ya sauko yadda ake sauka daga dabino, ya tsaya gaban ma'aiki ya yi tashhidi, sannan ya koma inda yake. Wallahi an buga hankalinka wannan. Allah mun gode da ka ba mu manzan Allah. Allah ƙara mana san annabi. Allah ƙara mana ganin girman manzan Allah. Ka cika zuciyarmu da shauƙin annabi Muhammadu.
فعاد إلى مكانه.
Yace sai ko dabinan ya koma inda ya fito. Sai ya koma.
وخرجه الترمذي.
Al-Imam Tirmidhi sai da ya fitar da wannan hadisin.
وقال هذا حديث صحيح.
Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne ingantacce.
نعم.
Kai ne ɓatacce, amma hadisin ingantacce ne. Saboda ka babu rubabban hadisi a shafa.
Babu.
Hadisi ne ingantacce. Allah mun gode.
الحمد لله.
Jin wannan fa imani ne. Ka yadda da haka imani ne. Allah mun gode da ka ba mu annabi. Allah mun gode ka ƙara mana san manzan Allah.
الفصل السابع عشر.
Allahu akbar. To ga fasali kuma da za a yi na an yi magana a ƙarshe akan dabino. To yanzu za a shiga bayani kuma akan kututturan dabino.
نعم.
Shi ba magana yayi ba, shagwaba yayi wa manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Kuka ya riƙa wa annabi sai da annabi ya dinga jijjiga shi. Yadda ake rarrashin yaro haka annabi ya dinga rarrashin dabina. Mu'ujiza sai manzan Allah. Girma sai annabi Muhammadu.
Allah ka ba mu albarka annabi. Mu'jizar tana da tsayi, ina ganin mu bari gobe Juma'a sai mu shiga farar Juma'a. Da kututturan dabinan ma'aikin Allah. Shi jazaba yayi ma a gaban sahabbai, duk ya sa sahabban annabi kuka. Dabino ne yake kuka, duk sahabbai suka bace da kuka. Yau ga dabino yana kuka saboda manzon Allah. Kai zuciyarka ta ƙice laushi ana faɗar manzon Allah. A dan uwana, dan Allah ka gyara imaninka. Allah ƙara mana san annabi. Allah ka jarrabe mu da ganin girman manzon Allah. Allah ka cika zuciyarmu da shauƙin annabi. Allah kai mana arzikin ganin annabi, kai mana arzikin ziyarar annabi, kai mana arzikin san annabi. Allah ka bar mu da annabi duniya da lahira. Allah ka yadda da san da muke wa manzon Allah. Allah ka karɓi hidimar mu a janabin manzon Allah. Ka sa muna daga cikin wanda annabi zai alfahari da su. Allah ka sa rayuwar mu ta zamo fansa ga manzon Allah. Allah ka karɓi san da muke wa manzon Allah. Mun gode da yadda kai mu a cikin zafin ƙaunar da muke wa annabi. Allah ka ƙaro ta. Walau la tizazun fil jinani bi nurihi lama hannan hawal khuld kulli mubassir. Wutar san annabi Allah ka ƙaro mana ita. Jarrabar san annabi Allah ka zuba mana ita. Allah mun gode maka da wannan abin da kai mana. Wani yana tambaya cewa wai malai idan mutum zai yi sallar nafila ya karanta Fatiha ba tare da ya karanta wata sura ba ya inganta? Ai sallarsa ta yi, ba laifi. Mutum ya karanta Fatiha ba a sallar nafila ba laifi ba ne ba. In ko da daddare ne ma mutum an so in zai yi din ya karanta da sura kamar yadda annabi yake, amma idan ba za ka yi ba ko Fatiha ka karanta ya wadace ka, ba kuma sai ka yi mata sujada kabali ba. In ko kai sujada kabali sallar ka ta ɓaci ma. Allah ya ba mu albarka annabi. Allah ya jarrabe mu da san annabi. Allah mun gode. Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsawaita mana rayuwarsa. Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi.
Amin.
Malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Kasar mu Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin.
Hali da muke ciki a ƙasar Allah ya ɗauke.
Amin.
Yanayi da ake fama da shi Allah kai mana maganin sa. Allah ka buɗo hanyoyin arziki a cikin ƙasar. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ka ba wa shugabannin mu imani da tausayi. Ka sa musu albarka a cikin mulkin nasu. Ka sa alheri a cikin zamantakewar mu da su.
Amin.
Ka laddafa ka ba mu masu albarka. Ka sa albarka a cikin rayuwar tamu.
Amin.
Allah ka yi riko da hannayenmu.
Amin.
Allah ka amintar da mu.
Amin.
Allah ka yadda da mu cikin san manzon Allah.
Amin.
Allah ka amintar da mu.
Amin.
Allah ka yi riko da hannayenmu.
Amin.
Marasa lafiyar mu duka Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ya inganta mana.
Amin.
Hali da muke ciki Allah ya ɗauke mana.
Amin.
Allah ka amintar da mu, ka yi riko da hannunmu saboda alfarmar sayyidina Rasulullahi.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.